Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwan ki ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah wannan tasha ta mai albarka za ta gabatar muku da wani sabon littafi ne mai suna Sai Na Auri Mijin Nobel. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi ya ƙunsa na Sai Na Aure Mijin Nobel. Babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Kwance nake a 'yar ƙaramar katifa na wacce tsabar kwance har tsakiyar ta ya lotse. Wata matacciyar waya ta ce da ta gama jin jiki, duk ta koɗe. Ni kaina kunya nake ji a ganni da ita. Dan dai ba yanda zan yi ne kawai, da na jima da rabuwa da ita. Sake danna ta na don ci gaba da karanta Nobel ɗin da nake yi, wanda ya daɗa kwaɗaita min auren miji kamar mazan cikin novels. Babban damuwata shine duk matan Nobel kyawawa ne, farare tas, ga diri ga gashi har gadon baya. Miƙewa ne na nufi wani ɗan madaidaicin madubin da ke aje a ƙasan ɗakina. Na duba fuskata jikin madubi, baƙa ce ni sosai. Ga hancina daga sama wajen karan kamar an dake shi da guduma. Ƙofofin hancin nawa kuwa, masha Allah, akwai na shan iska. Ɗan kwalin kaina na kwance don ganin adadin gashin kaina. Ko kaɗan bai da wani tsayi, hasali ma da ƙyar nake haɗa shi. Na kai duba na zuwa ƙirjina, ko kaɗan ba wani wadatuwar na Fulani. Na kai hannuna zuwa mazaunaina. Wai, abin kan ba a magana, don kamar an ɗaura mata ɓarya zani. Tashin hankali. Dogon nazari na yi na tunanin abin yi. Da azama na jawo mayafina da ke kan ƙofa na fice daga gidan. Tura ƙofar gate ɗin ta yi ta shiga. Mai gadi na zaune kan kujera shi da abokin shi ɗan rediyo a gefensu suna jiran shirin BBC na ƙarfe 3 na rana. Suna shan rake suna ɗan taɓa hira. Gaida su ta yi sannan ta wuce cikin gida. Gaba ɗayansu binta suka yi da kallo. Abokin mai gadi Malam Tanko ya jawo na tsaki sannan ya ce, "Ka san Allah Malam Mudi, yarinyar nan haushi take bani. Inda ni ke gadin gidan nan da tuni ta daina zuwa. Ka dube ta fa, gaba ɗaya ta canza salon tafiyarta da salon muryarta. Kai, inda ɗiya ta ce da ta jima da cin na jaki." Malam Mudi mai gadi ya ce, "Kai, ai idan ta bar zuwa kai ma ka daina samun na rake da gyaɗar da kake ci idan ka zo hira." Kamar ya? Eh mana. Ai wato in gaya ma shegen ƙarya gare ta, duk randa ta yi sabon saurayi nan take cewa gidansu. Gudun kar in fallasa ta yasa take ban na ɓatarwa, tunda ka san albashin nawa sai wata yayi. Iye, ka ji yarinya da ƙarya. Gidansu ba tayis da gareji shine ake so a wanki garori. Kai dai zuba ido, muna nan muna kallo ko wani garan ne zai faɗa a komarta. Da sallama ta shiga falon, har ƙasa ta durƙusa ta gaida matar gidan sannan ta tambayi ko Asmi tana nan. Ce mata tai tana ɗakin tan nan ta miƙe ta nufi ɗakin Asmin. Da sallamar ta ta shiga ɗakin Asmi da ke kwance kan lafiyayyar gadonta. Tana gim a lafiyayyar wayarta ta amsa sallamar. Wani ɗan guntun tunani ta tafi. Ka ina ma ni ce da wannan ɗakin da wannan wayar, kai gaskiya da an gatsiya. Mina matar mijin Nobel, daga ina zuwa ina? Ko yau ma an zo ban labarin wani sabon mijin Nobel ɗin ne? Ke ni ba wannan ne ya kawo ni ba, aron kuɗi na zo ki bani da 'yan kayan da suka kwana biyu. Kuɗi kuma? Hala data ta ƙare kenan ko? Ko ɗaya ban da matsalar data, wani uzuri ne ya faɗo urgent. 1000 nake nema don Allah. Uzuri na meye kuma? Ni kawai ki bani, idan akwai daga baya zan miki bayani. Miƙewa ta yi ta nufi durowar madubinta da ya sha jeran kayan kwalliya da turaruka. Ta ɗauko mata gudan 1000 ta ce, "Kin yi sa'a kuwa, jiya abokin Dat ya zo da zai tafi ya ban kyautar 5,000. Na ma rasa me zan saya ne na ijiye su a nan. Allah ya sa da rabonki ke ma gashi na baki duka." Wai ta rasa abin yi da su. Da kin kawo yanzu ki ga yadda za a yi da su. A zuciyata na faɗi, a zahiri kuma na ce kai amma ko na gode sosai. Kaya masu kyau ta ban har kala uku. Ba su wani sha jiki ba, godiya ne mata sannan na fice. Ko gida ban shiga ba na nufi hanyar shago. Dan na ƙudiri niyyar fara shafa man da zai sa na haske, dan na ga kasuwar farare ya fi ci.
Lokacin da na isa shagon na tarar da mutane. Sai da na jira ya gama sallamar su sannan na faɗa mai abin da nake so. Mai guda biyu ya miƙo min. Jujjuya su nai ina duba mamakin wai wannan 'yan abin ne ₦1,000, lalle kafin na wanku zan kashe kuɗi. Ce mishi ne, "Ɗan Liti, man nan babu sauƙin kuɗi?" Gaskiya babu. Wannan mai kyau ne ai. Ki gwada amfani da shi ki ga, sai kin sake dawowa nema. In to bari in je in jarraba ɗin, Allah ya sa ya karɓe ni.
Ki gwada kam, ina maraba da sabuwar kwastoma. Juyawa ne na ɗau hanyar gida, zuciyata cike da tunanin Allah ya sa dai in dace. Kar ne asarar kuɗina. Ko da yake ba asara tunda na san gaba kaɗan zan mai da ninkin su. Da sallama ta shiga gidan. Mahaifiyarta da ke kicin tana tuƙa tuwo ta amsa sallamar, sannan ta ce, "Ke Aminatu, ina kika je?" "Umma, gidan su Asmi na shiga." "Amma sau nawa zan gaya miki in za ki fita ki rinƙa sanarwa? Sam kin ƙi ji. Kin san dai ba zaman kanki kike ba ko? Nan ne fa maƙota, ba wani nisa ne ba." "Maƙotan gidanku ne?" "Eh." "Ke har abada ba za ki nutsu a gida ba? Kullum kina zarya wa mutane a kai, tsabar kwaɗayi da aje kai inda bai dace ba. Daga yau kin yi na ƙarshe. In dai ba wani dalili ba, ban yarda ki kuma fita ba. Idan kuma baki ji nawa ba, za ki ji na mahaifinki. Shashashar yarinya kawai." Wucewa ta yi ɗakinta tana ƙunƙuni. Tana shiga ɗakin ta zazzage kayan da aka bata daga leda tana gwadawa ta ce, "Dan tsabar iskanci an ba mutum kaya ba mayafai. Ko haka zan sa kayan oho, dole sai na kai ma tela ya ƙara rage min don ba su zauna min ɗas a jiki ba. Yanzu na samu na mai, saura batun gashi. Turare ne ma in rinƙa ɓula shi kamar an yi ɓarin turare yadda matan Nobel suke yi. Wai ba kya ji ne kam, ana sallah kin shige ɗaki kamar wacce kika shiga rami?" Umma ce daga waje ke mata magana. Ta fara kenan, a Nobel fa yara shagwaɓar su suke yi son ransu. Duk girman su kuwa, saɓanin ni da kamar ma tsanata aka yi. Ko don ba mu da zunzurutun kuɗi ne? Umma ta sake magana. "Ke Aminatu, ba ki ji me na ce ne wai? Ke da waye a ɗakin da yake ta surutai ne?" Yatsa na fuskar ta tai sannan ta ce, "Ga ni fitowa, waya nake." Mai da kayan ta yi sannan ta jera man nata kan ɗan durowar da ta jera kayan kwalliyarta, sannan ta fice daga ɗakin. Alwala ta yi ta zo ta gabatar da sallar magrib. Tana yin sallama ta jawo wayata tana addu'ar Allah ya sa an turo Nobel ɗin nan. Tun jiya muke jira, amma da yake marubuciyar ta fiye jan aji da jan rai, har yanzu ta ƙi turo mana. Dubawa na yi duk group ɗin Nobel da nake ciki, ba ko alamar shi. Tsaki na ja na rufe datar tawa. Ina addu'ar Allah ya sa zuwa anjima a turo. Gashi caji na ya kusan ƙarewa. Ni san ba labarin ne yake burge ni ba, mijin cikin Nobel ɗin shi yake burge ni. Ga kyau kamar shi ya kan shi, ga fari kamar tsada. Gashin kan shi baƙiƙirin gashi kwance lif-lif kamar na sabon jarirai. Sajen nan masha Allah. Ga dogon hanci zir kamar an fere fensir. Ga ƙwayar idanuwan nashi ɓulu-ɓulu kamar idon mage. Ga bakin nan nashi kamar an tsaga da reza. Leɓɓan nan pink kamar alawa. Ga zubin ƙarfi kamar doki. Faffaɗan ƙirji kamar faranti. Ga miskilanci kamar basarake. Ga iya tafiyar ƙasaita kamar sarki. Tsafta da yawan wanka kamar agwagwa. Har tunani nake anya suna rashin ruwa kuwa. Fagen dukiya kuwa kamar jinin ƙaruna. Fita ƙasar waje kuwa kamar zuwa ƙofar gidansu ne su dawo. Kai, muddin na samu irin wannan ai na zarce masa'a. Bayan na idar da sallah na sake duba wayata, abin haushi har yanzu bata turo ba. Rufe datar ne sannan na fita ɗaukar abinci na. Kicin na nufa ina tafiya ina tunanin da a gidan Nobel nake sai dai in je kan dining table in tarar da abinci sama da 10, abin sha ba adadi, in zaɓi abin da raina yake so. Wani baƙin ciki ne ya tokare ni lokacin da na buɗe wata koɗaɗɗiyar robar da bakinta har ta tsage. A ciki aka zuba min tuwo, tuwon ma miyar kuka ba kifi balle nama. Gashi na tsani miyar kuka. Haka na ɗauko na nufi randar ƙasar da ke tsakar gidan na ɗebi ruwa na shige ɗakina. Kamar na kuka don takaici. Haka nake tura abincin ba don na so ba sai don yunwa. Don yau wuni guda baba bai samu abin da za a sarrafa ba. Sai yayyena da suka dawo daga wajen aiki aka samu aka ɗan harhaɗa abin da suka samu aka sarrafa. Shirin kwanciya na tsaf na ɗauko mayuka na na shafa na kwanta. Cikin dare zafi ya ishe ni kamar na yi kuka. Ga zafin gari gashi na mulke jikina da mai. Zafi kamar na kurma ihu gashi ba nefa. Wayata har ta ɗauke. Tocila na ɗauko na kunna, ita ma batirin ya yi sanyi. Abin fifita na lalubo na hau fifita jikina. Nan fa na hau tunanin nawa, da su mutanen Nobel kullum ba su rashin wuta. Ko da yaushe na'urar ba da iska na aiki, ga kuma fanka, a hakan a ƙara da wanka. Gaskiya ina auren mijin Nobel na huta da wahala da talauci in dai na aure shi. Don su ba san talauci ba, don ko da mutum ya tashi da talauci daga baya arziki yake sosai. Na san cikin 'yan uwana ni zan ciri tuta. Haka ne ta faman fifita, bacci na ɗauka na na 'yan mintoci zafi zai tashe ni. Gaba ɗaya na jagab da zufa. Sai wajen ƙarfe 3 suka kawo wuta. Ai da azama na tashi na ƙara gudun fankar ɗakin don na azabtu da zafi.
Duk da fankar ba ta ba da wani iska sosai, na ɗan samu sauƙi. Gari na wayewa na ja ruwa a rijiya na hau wanka. Duk da ruwan da ɗan ɗumi ina watsawa a jikina nake jin numfashi don sanyi nake ji. Gashi kuma kamar dole. Ni ba fitsarin kwance ba, ba kuma rashin tsarki ba. Na kama wanka da sassafe da ruwan sanyi. A dole sai na yi koyi da matan Nobel, don su ma akwai wanka kamar agwagi. Haka na fito ina kyarmar sanyi duk ya addabe ni. Na nufi ɗaki na goge jikina na mulke shi da mayuka na sannan na shirin makaranta. Kicin na nufa na ɗauko ɗumamen tuwo na tuttura sannan na tafi. Yau ma kamar kullum. Na tashi da safe na nufi rijiya na fara jan ruwa kenan Umma ta fara magana. Wai ke Aminatu, ni kam koyoyon fitsari kike ne da kullum wankan safe daban na rana daban, yamma daban dare daban? Jiya na sa sabulu mai yankar kusan nan, amma ki duba har ya kusa ƙarewa, haba. Wanka sai ka ce tarwaɗa, ni babbar damuwa ta ma kar ki ƙarar mana da ruwan rijiya. Tsabar haushi ma a gun na bar bokitin. Gaba ɗaya ni Umma ta tsane ni a gidan, ba dama ne abu sai ta yi ƙorafi. Har da cewa yanzu rani ne rijiyoyi kafewa suke yi. To su 'yan Nobel ba su rashin ruwa ne? Tunda abu kaɗan za su sake ma kansu shawa ko su cika bahon wanka su shiga, su ruwan nasu baya ƙarewa ne ko yaya? Oho, ranar sau biyu ne wanka, saɓanin sau biyar da nake yi. Abin da ke ban haushi rashin tarin sutura kamar kantin kwari. Ko da ne wankan ma sai dai in maida wanda na cire. Tsoro nake in juri sa 'yan kayan nawa su mutu in rasa na fita ko in rasa na sabulu. Yau na tashi da mura mai zafi ga garin da iska. Hakan bai hana ni satar idon Umma na ja ruwa na shigewa ta wanka. Har tun a bayan na fara da na sanin yin wankar. Haka na fito ina mammaƙe jikina tsabar sanyi da nake ji. Ga wani zazzafi da ya rufe ni. Kwanciya ne kan gadona na rufa. Jin shiru da Umma ta ji ya sa ta leƙo ta ga mai ya hana ni tafiya makaranta. Ganin da ta yi min kwance ya sa ta tambaya ta ce ko lafiya, na ce mata mura ce da zazzaɓi ke damuna. Mura ko? Baki yi ba ma tukun. Yarinya mai shegen taurin kan tsiya. Nan na hana ki wanka da ruwan sanyi kika ƙi ji, kin ga ke da mura kun ƙulla abota ai. Duk kuma wankan ki ba kala za ki sake ba. Tana gamawa ta juya ta gaba abinta ba ko sannu. Hawaye ne ya gangaro min na ce Allah sarki iyayen Nobel. Da yanzu su ne da sun ruɗe an yi asibiti ko an yi batun fita ƙasar waje. Ba ma wannan ba, kawai don na yi wanka sai in yi mura. Su me yasa duk wankansu ba sa mura, ko ruwan da suke wankan daban ne? Tsawon sati 2 kenan ina shafa maina amma ba wani canji ko kaɗan. Nan fa na fara tunanin dubuna da alama na yi asarar ta ne. Zaune nake a aji ana darasi amma sam hankalina baya wajen. Tunanina inda zan samu kuɗin sayan wani man. Gashi duk samarin da suke zuwa guna na kore su, don sam ba su kama ƙafar zaɓi na ba. Wani abin haushi ma wai saurayi in zai baka kyauta baya wuce 'yar 2,000. Ko me zai sa ka siya da 2,000 oho? Tunowa ne da mijin Nobel masu kyautar miliyoyin nairori ba tare da akawunt ɗinsu ya girgiza ba. Haba ni ai sai mijin Nobel. Maganar da ake min ne ya dawo da ni daga duniyar tunanina. Sake maimaita maganar ta yi a zaton ta ban ji me ta ce ba ne. Don Allah bari in zauna. Matsa mata ne ba tare da na yi mata magana ba. Sabuwar ɗaliba ce amma ta fi ni gogewa don ko a ajin ma ba kowa take kulawa ba. Muna zaune na ga ta buɗe jakarta ta ciro wani ɗan roba kamar gidan Makilin. Ta tatso abu sai ga mai ya fito. Ta matsatsaka ta shafa hannunta da fuskarta. Sannan ta mayar ta ɗauko hoda ta shafa. Ni dai kallonta kawai nake da gefen idanu. Tunda ido na ya kai kan ɗan man da ta shafa na ji ina buƙatar sanin ko na menene.
Can na kasa haƙuri na ce, "Don Allah ko kina da man baki ki san min?" Ba ta yi magana ba ta sa hannu cikin jakar tata ta ɗauko min. Garin jawowa abin da nake son tambaya ya faɗo. Saurin ɗaukowa ne kafin na miƙo mata sai da na karanta sunan na ga ashe irin namu ne. Miƙa mata ne ta ban man leɓen na goga. Can dai na kasa haƙuri na ce mata don Allah wannan man naki yana aiki sosai kuwa? Wani kallo ta min tana yamutsa fuskar da ta gama haske da mai. A raina na ce wai wannan ba don hasken ba da ba za ta gani ba don muni. Ita wai a dole yanga take a hakan. Wani mai kuma wanda kika shafa? Akwai wanda na siya har guda biyu 1,000 gashi har ya ƙare bai min komai ba shine nake son canzawa. Man ne kika sai na 1,000? To wannan 250 nake sayan shi kuma kin ga ya karɓe ni. Wani aiko basilin ya shafa yana mai bleaching, ki gwada sayan wannan ko zai miki. Zan gwada idan na samu kuɗi. Kallon mamaki ta min sannan ta ce kina mace ki ce 250 ta gagare ki? Iman, wa nake da shi da zai bani? Ba ki da saurayi ne? Duk na kore su ba su wani motsi.
Lallai da sauranki, bari in baki wanda nake amfani da shi ki gwada, ina da wani. Tun daga ranar muka ƙulla ƙawance da Safiya matar manya. Zama da ita ya sa na koyi abubuwa da yawa kamar sanya bireziya mai acuci, sanya wando biyu ko uku kafin sanya siket don ƙarin mazaunai, ƙarin gashi, salon tafiya, canza murya. Nan da nan na fara kilewa. Gashi man ya karɓe ni, maimakon ya sa ni fari sai ya sa ni ja, hakan ma na gode. Shigowa ne gida a gajiye, ga rana ga gajiyar hanyar makaranta. Yaya Dauda da ke zaune shi da Umma suna hira, na zo giftawa na mishi sannu, kallo ya bi ni da shi. Har na wuce ya ce, "Amina, zo nan." Zuwa ne na tsugunna, kallo ya gama kare min sannan ya ce, "Ke ma kin fara shafe-shafen zamanin ne? Na ga kin fara ja kamar gauta." Gabana ne na ji ya buga, na ce, "Ni ba na shafa komai, iyaka na basilin." "Ƙarya kike munafuka, wannan jan naki ba na basilin ba ne, kina nufin ban san kalar ki ba ne ko me?" Umma ta ce, "Yauwa, ai gara ka tuhume ta, ni ma da ne maganar hasken ta ƙaryata ni." Ai Umma ke kike barinta, ai wani iskancin nata har da rashin duka. Wuce mu je ɗakin naki in ga irin man. Miƙewa ne jiki ba ƙwari, ina gaba yana bi na a baya. Har muka shiga ɗakin. Ni dai yau na san kashi na ya bushe idan ya ga man nan. Kai tsaye kan 'yar durowar kayan kwalliya na ya wuce ya fara duddubawa. Babbar wautar da na shi ne rashin zubar da robobin man da suka ƙare. Ya ce, "Kin ce ba ki shafa komai, wannan waye ya shafa eh?" Tsinto su na yi, marin da ya kwaɗa min shi ya katse min maganar da nake yi. Ban ware da zafin marin ba ya kai min naushi sai da na zube a wajen. Ya sake kai min duka, da rarrafe na ƙofar ɗaki. Ina isa na miƙe na tsakar gida a guje. Ɗebo robobin yayi ya biyo ni waje ya ce, "Kalla Umma, tsabar ta raina mana hankali ta ce ba ta shafa komai." Sake tafko ni yayi ya rufe ni da duka kamar Allah ya aiko shi. Yana cikin jibgata yaya Ɗanladi ya shigo. Yana jin ba'asin zancen ya rufe ni da duka shi ma. Umma da ke gefe tana ku ƙara mata. Sai da suka min lilis suka tatsa man tsaf a ƙasa suka ƙona robobin suka yi gaba. Miƙewa ne ina ɗingishi ina Allah ya isa. Haka na miƙe ina ɗingisa ƙafa na na nufi ɗakina ina Allah ya isa. Ni ba dukan ne ya ƙona min rai ba, yadda suka tatse min mai a ƙasa suka zubar shi ya fi ƙona min rai. Don wanda matar manya ta ban ya ƙare. Da ƙyar na haɗa 200 ta min cikon 50. Kwanciya kawai na ina tunanin inda zan sake samun kuɗin sayan wani man. Don wancan ma ɗan 20 ko 30 ɗin kuɗin taran da ake ban shi na yi ta tarawa har ya kai 200. Ga shi yanzu an fi sati ba a ban ko ƙwandala ba. Magana nake a fili. Kai, ni gidan nan duk an tsane ni wallahi. Ji nake kamar ma na gudu na bar gidan. Allah inda na san gidan da suke kamar gidan Nabel, da guduwa ne can na huta da wahala. Wai ba kya ji ne Aminatu, ina ta ƙwala miki kira kin yi banza da ni? Fitowa ne ina tura baki da ƙafata nake ɗingisa shi na ce, "Ni ban ji ba, gani, ga abincinki a kicin ki ɗauka, ni na ƙoshi, kin ƙoshi eh. Ya yi kyau, haka ake so. Inda ma abinci zaki ma zuciya, ai yunwa ba ƙanwar uwarki ba ne." Ta juya ta tafi. Ni ma na koma ɗaki ina faɗin haka kawai a doki mutum ba wani rarrashi sai wani ya zo ya ci abinci. Haka na wuni a ɗaki ga yunwa na ta azalzala ta, haka na haƙura. Ƙarin haushi ma ban da data a wayata balle in sha karatu ko zan ji takaici na ya yaye. Sai magarib da na ji Umma ta yi alwala ta shige ɗaki, da sanda na nufi kicin na ɗebi abinci na shige ɗaki. Loma nake kaiwa hannu baka hannu ƙwarya, tsabar na azabtu da yunwa. Tun kokon safe da na kora na tafi makaranta. Wanke kwanon ne na kife a kwando sannan na yi alwala na shige ɗaki na na rufe. Kwana na biyu ban je makaranta ba saboda fuskata da ta ɗan kumbura ga ƙafa. A kwana na uku na shirya na tafi. Ina zuwa matar manya ta tsare ni da tambayoyi. Kai Minat, ya na ganki haka, me ya samu gefen fuskarki a kumbure, gashi kin fara baƙi, ga ƙuraje sun fara ɓata miki fuska. Tsaki na ja sannan na ce, wannan yayyen nawa ne kawai suka ci ubana. Dariya ta kwashe min da shi sai da ta yi mai isar ta sannan ta ce, haba, kamar ki har yanzu ana dukan ki? Kenan ma ba ki da wani ‘yanci a gidanku har yanzu. Lallai da ni ce wallahi sai na fanshe ko da na maina. Ina zan iya, dan dai ba ki da yayye maza ne shi yasa. Yanzu ya za ki yi, kin daina shafa man kenan? Tab, ai yanzu na fara, hannunsu ne zai gaji da daka wallahi. Yau wata mijin na balke, ni fa kin ganni, momi na fa ke ban kuɗin sayan mai. Yanzu ma akwai wani sabulun da aka gaya min akwai aiki, ina tashi zan je ta ban kuɗin na saya. A zuciyata an ce wai momi, irin yadda 'yan Nabal suke faɗa, na ce mata, ni kam yau zan je in ga mominki idan an tashi. Sai da ta yi jim sannan ta ce to. Lokacin da aka tashi sama ko ƙasa na neme ta na rasa. Haka na kama hanyar gida. Gidan Alhaji Muntari.
Gida ne na rufin asiri, yana da mata ɗaya da yara biyu. Alhaji Muntari mutum ne mai ƙoƙari kan iyalan shi. Matsalar ɗaya matar shi Marka. Duk abin da yake mata ba ta gani. Kullum cikin kushe shi take. Don duk wani abu da yake mata sam bai kamo ƙafar irin mijin Nobel da suke karantawa ba. Yau Marka ta yi babbar baƙuwa, aminiyarta ce ta zo mata, wanda suka rabu tun lokacin aurenta. Zaune suke a falo suna hirar yaushe gamo. Kai ƙawata Marka, gaskiya kin yi dace da miji, dubi gidanki tsaf da shi masha Allah. Yatsuna fuska ta yi sannan ta taɓa baki ta ce, ka ji Zulai da wani magana. Ina abin dace a nan, kawai ina lallaɓawa ne zuwa wani ɗan lokaci in ƙara gaba. Gwalalo ido Zulai ta yi sannan ta ce, kina hauka ne? Wani dalili zai sa ki bar gidan nan? Haba Zuli, dube ni ba. Gaba da baya, ai na fi ƙarfin gidan nan. In ba rabon yara biyun nan ba me zai kawo ni gidan nan? Ke ma kin san Alhaji ba kalar mijin da nake so ba ne. Ke ki ji sunan shi ma wai Muntari. Sunan nan da an kira kamar ne amai, ina laifin a ce Arif, Aflam, Fuad, Asim, Hanaf, Nasim da sauransu. Ai wallahi shi yasa ta ko'ina nake son irin mazan Nobel. Suna kamar su suka zaɓa ma kansu, ga kyau ga tsari. Tabɗi, wannan irin suna har da na aljanu ai. Dama har yanzu kina kan bakarki? Tsaf, to me aibin mijin naki? Akwai su, gyara zama ki sha labari. Lokacin da kuka kawo ni ɗakina bayan mun gama shan biki. A darenmu na farko komai ya tafi daidai, abin da ya ban mamaki shine mafi yawan mazan Nobel idan sun riƙi mace ba su mata ta daɗi, kuma idan an fara abu ɗaya kamar inji sai asuba ake ƙarewa. Ni kuma iyakan shi minti 10 ya yi komai ya gama. Na dai wahala kan, amma abin mamaki ko suma na ɗan minti 2 ban yi ba. Abin haushi ma yana gamawa ba ko lallashi balle kalaman soyayya da yabo, haka ya juya min baya yana sharar baccin shi. Tun a lokacin na fara tsanar shi, dan na san ba haka nake karantawa a Nobel ba. Haka ne ta saƙe-saƙe na har barci ya kwashen. Sanyin asuba na ji yana shiga jikina. Buɗe ido ne don duba ko ƙarfe nawa, na ga har 6 ta kusa. Na kai duba na gefen da ya kwanta na ga wayan. Ba shi ba dalilin shi. Sai na yi tunanin ko dai ya je haɗa min ruwan wanka ne. Maimakon na tashi sai na daɗa miƙewa don na san yana gamawa zai zo ya sunkuce ni sai ban ɗaki. Na yi jira na ji shiru. Sai zuwa wani ɗan lokaci ya shigo ɗakin, ga dukkan alamu daga masallaci yake. Ina kallon shi haushi ya rufe ni. Jallabiya ce a jikin shi sai dai sam bata mishi kyau ba, kamar yadda yake kyau wa mazan Nobel. Ƙarasowa ya yi wajen da nake, hannu ya sa ya bubbuga min ƙafa, tsabar haushi take na buɗe ido. Ni a zato na haurowa gadon zai yi, ya ta zuba min albarka da kyaututtuka ba iyaka. Sai na ji ya ce wai in tashi in je in yi wanka in yi sallah. Lallai kina da aiki a gabanki. Kai, ba ki cin ribar zance, ki bar ni in ƙarasa miki labarin mana, kin wani katse ni. Ci gaba. Haka na miƙe na nufi bayi da tsatsaman jiki na nufi bayi. Wani mummunar faɗuwar gaba na ji lokacin da na tuno sanda muka gama harka ban ga ko ɗigon jini ba. Balle har ya male-male yadda ake samu a cikakkiyar budurwar Nobel. Shi kenan na shiga uku. Hala rashin zubar jinin ya sa ya ƙi sunguma ta zuwa ban ɗaki da 'yan kyaututtukan da ake yi. Haka ne wanka na na yi alwala na zo na yi sallah. Bayan na idar na gaida shi, nan ya min godiyar samu na cikakkiyar mace. Na yi murna sosai don na gama tsorata, a tunanina idan an ga jini shine cikakkiyar mace. Ashe ko ba a ga jini ba ma ba matsala. Haka ne ta kasa kunne da zuba ido ko zan ga kyaututtuka, amma shiru kake ji. Haka na haƙura muka ci gaba da rayuwa, amma fa ba yadda nake so ba. Lokacin da na samu cikin fari Alhaji murna sosai yayi. Sai dai ƙwandala bai ba ma'aikaciyar jinyar da ta mai albishir ba, balle a kai ga kyautar miliyoyin kuɗi da kyautar kujerar Saudi. Lokacin da na haihu na zuba na mujiya ko zan samu kyaututtukan gida, kamfani, mota da gwalagwalai da maƙudan kuɗaɗe, sai wayam na ji. Sai tarin rigunan yaro da 'yan turaman zannuwa. Haka ne haihuwa ta biyu ban samu komai ba. Ke ko girki fa kala ɗaya nake yi, abin sha kuwa in dai ina son ƙure daɗi shine zan ɗan jiƙa zoɓo. Sau tari ma idan na mun samu saɓani ko kaɗan baya lallashi na. Ke akwai ran da muka samu saɓani na yi mai irin shagwaɓar matan Nobel. Ina bubbuga ƙafa da ɗan tsalle-tsalle, abin haushi kallo na yi ya ce min wai ni doluwa ce, wannan ai ɗabi'ar yara nake. Idan kin ga nama a firij ɗina to lokacin sallah ne. Sam baya cika min shi da kalolin nama. Abin sha kuwa sai dai in ɗura ruwan famfo a gora in sa ya yi sanyi. Ke babun fa ya yi yawa, haƙuri kawai nake in gaya miki. Lamarinki akwai gyara sosai. To ke tun tsawon rayuwarki kin taɓa ganin masu kama da mazan Nobel?
Akwai su mana, kin san dai ba yadda za a yi marubuta su rubuta abin da babu shi, don ba su ƙarya. Ban ce ƙarya suke yi ba, a tunanina kawai suna sawa ne don ƙawata rubutu ba don wani abu ba. Ba wani nan, ke dai so kike ki min hassada na gane. Hassada kuma ƙawata, Allah ya min tsari, kin ga tafiyata. Allah ya ganar da ke ya sa ki farka daga dogon mafarkin da kike. Sauka lafiya, idan kin fita ki rufo min ƙofar. Eh, bayan fitar Zulai. Mutane sai shegen hassada da baƙin ciki, ba dama a ga mutum zai ci gaba sai an so duƙulƙule shi. Maimakon ta ba da kai idan na samo mijin Nabal ta ci arziki, amma ta tsaya ƙananan maganganu. Yaushe zan zauna a gidan nan, miji ba iya soyayya ba zuwa shopping a yi ɓarin kuɗi. Iyaka ta da kasuwa ma sai sayayyar sallah. Ina kake mijin Nabal, ka zo gare ni. Abin duniya duk sun taru sun min yawa. 'Yar kuɗin da zan sai man da zan shafa ma ya gagare ni. Ga wasu manyan ƙuraje da suka fara ɓata min fuska. Miƙewa ne na nufi gidan su Hasimi, rabona da gidan tun wani rana da na shiga ta min magana kan in daina shafe-shafe. Ɓata fuska yake, gara na bar asalin kalata ya fi. Na san kawai hassada ce, ta ga tana da haske shi yasa take ƙyashin ta ga na yi fari. Ina shiga na samu Asimi a falo suna kallo. Bayan mun gaisa ta ce, matar mijin Nabel, yau kuma an tuno da mu ne? Kullum kuna raina ba na samun zama ne, kin san muna shirye-shiryen jarabawar gama makaranta. Idan na tafi tun safe sai yamma nake dawowa, ba lokaci shi yasa. Ayya, na yi zaton fushi kike ai. Dan na ga tun ranar da na miki magana kan shafa mai na ga kin daina zuwa. A'a, ai na ma daina shafawa, kin ga ma yadda ya ɓata min fuska. Gaskiya kam, kin ga yadda ya miki kuwa? Wallahi kuwa na ma rasa me zan shafa ya mutu. Na goga lemun tsami amma ya ƙi mutuwa. Ai tun farko ke kika ɓata fuskarki. Ina da wani maganin ƙuraje, mu je ɗakina in baki. Ai kuwa na gode. Akwai wani ma da aka gaya min yana da kyau sosai, ₦250, rashin kuɗi ya hana ni saya. Mu je in baki ki gwada, in bai miki ba sai ki sai wancan ɗin. Haka na bi ta a baya, amma fa zuciyata cike take da haushinta. Ni da za ta ban kuɗin sai ta haɗa ni da wani mai. Haka na karɓa har da ƙarin 'yan tsummokara. Godiyar da bai kai zuci ba na yi na dawo gida. Gaba ɗaya dabarata ta ƙare, ga shi ba dama in yi ƙaryar an ce akwai kuɗin wani abun makaranta. Yanzu yaya Ɗanladin nan zai kwashi ƙafar shi kamar na ɗan tsako ya je makarantar ya tambaya. Kai ni kamar ma sun tsane ni a gidan wallahi. Ai duk ran da na auri mijin Nabal, yaya Ɗanladi da yaya Dauda za su ga wulaƙanci. Tunda ni suke ma haka. Ga wannan 'yan rainin hankalin kuma yanzu wasan ɓuya muke tun da na ce za ni gidansu. Da sallama Alhaji Muntari ya shigo gida hannun shi ɗauke da 'yar baƙar leda. Shiru ya ji ba amsa, a fili ya ce yanzu haka tana can tana shegiyar karatun Nobel ɗin nata da bai ƙarar da ita da komai ba. Cikin gidan ya shige ba kowa har yaran ba su nan. Ɗakin ta ya shige, aiko tana miƙe akan kujera. Ga littafi a gefenta da alamu ta gama karance shi ne ta koma kan na waya. Gaba ɗaya imaninta yana ga waya. Ina ga za a iya sungumar ta ma a waje da ita bata sani ba, don ta riga ta yi nisa. Sake rattaba sallama ya yi. La Alhaji, ka dawo ne? Ban dawo ba, fatalwa ta ce ta fara yowa gaba. To yau kuma da baƙar magana aka dawo, wai don Allah sau nawa zan miki magana kan barin gidan nan haka? Kin baro cikin gida ba kowa kin kulle a ɗaki kamar gidan ba mutane. Wata ran har a shigo a kwashe kayan gidan kaf kina nan kina karatun da bai da wani amfani. Ke ma kanki in baki wasa ba har da ke za a haɗa. Kai kullum baka fatan alkhairi, yo ai ko bacci nake hakan ba zai taɓa faruwa da ni ba. Ina yaran suke? Suna maƙota. Yanzu fi sabilillahi akan karatun littafin soyayya sai ki rinƙa korar yara maƙota. A ce kullum magana ɗaya, me yasa ba za ki zauna da su ba? Kin san da wasu yaran suke wasa ne? Daga yau kin yi na ƙarshe, idan hakan ya kuma faruwa ranki zai yi mummunan ɓaci. Yau dai da sababi ka zo, gara dai in bar ma ɗakin idan ka gama na dawo. Tana ficewa ya zube kan kujerar ya ɗaura hannayen shi a ka cikin ɓacin rai ya ce, wai wannan wace irin mata ce? Ko kaɗan bata san ta sausasa kalamanta ga mijinta ba. Ka dawo aiki kana buƙatar hutu da natsuwa amma sam bata san haka ba. Hatta da wankan yara sai dai maƙota su musu. Aikin gida sai dai a tara yaran anguwa su yi. Ɗan kuɗin cefanen rabi a sayar data yake tafiya. Kai dole in yi ƙoƙarin ɗaukar mataki. Bayan ya riƙe kayan jikin shi ya nufi babban falon gidan. Can ya same ta tana ta sana'ar tata. Ficewa ya daga gidan ya aiki yaro maƙotan ya kira mishi yaron. Suna fitowa da gudu suka runguma baban nasu suna murna. Suna mishi oyoyo. Ƙaramar ya ɗauka ta macen, shi kuma namijin ya riƙe hannun shi suka shige gida. Suna ta ba shi labarin abin da ya faru da ba su nan yara gaba ɗaya sun fi sabawa da uban nasu kan uwar. To masu saurare,